قال المؤلف رحمه الله تعالى: ومن أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما وصفهم الله تعالى في قوله تعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الشيخ الإسلام ابن تيمية yake cewa yana daga cikin tushe da asal na Ahlus sunna wal jama'a cewa zukatansu sun kuɓuta. Salamatu qulubihim ana nufin taharatu qulubihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, salamatu qulubihim min al-ghilli, salamatu qulubihim min al-hiqdi, salamatu qulubihim min al-bughdi, salamatu qulubihim min al-adawati wal baghdha'i, salamatu qulubihim min i'tiqadi su'i li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya Ahlus sunna ba sa yi wa sabon annabi ɗaya daga cikin waɗannan, suna girmama sahabbai. Wa alsinatuhum li ashabi rasulillah, harshen su salima min an tatanawala bit-ta'n wal waqi'ati fi a'radi ashabi rasulillah, harshen su a kubuce yake yayi suka ga sahabban annabi alaihi salatu wassalam. Ba sa zagin sahabbai annabi, amma mazhabin rawafid yashtumuna wa yasubbuna wa yal'anuna wa yantaqisuna ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa alsinatuhum laysat salimatan li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suna zagin sahabbai in ba mutum 10 ba. Wannan shine ashna'u mazhab wa afda'u mazhab a cikin mazahib ahlul bid'ah a duk duniya. Ba masu la'antar sahabbai da zagin su irin yan shi'a. Shi yasa suka zamanto asharru min al-yahudi wan nasara. Malamai suka ce hatta al-yahudi wan nasara ma la'anu ashab rasulillah wa ma ja'alu dinahum intiqasan li ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma shi'atu rafida fa inna dinahum daydanuhu ala sabbi sahaba wa la'anihim wa intiqasihim wa shatmihim wal wuqu'i fi a'radihim. Kai, ɗan shi'a aka ce idan an tambaye su man asharrun nasi sai su ce ashabu Muhammadin. Su kuma 'yan Yahudawa aka ce suwa suka fi alheri a cikin ku sai su ce ashabu Musa, almajirai sahabban Annabi Musa su ne. 'Yan nasara ma an tambaye su suwa suka fi alheri a cikin ku sai su ce ashabu Isa. Amma 'yan shi'a la. Shi sa malamai suka tafi akan takfiru ar-rawafid, suka ce ar-rawafid kafirai ne. Suka ce ai Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Lallai waɗanda suke tare da manzon Allah masu tsanantawa kafirai ne, masu tsananta kafirai. Kenan kafirai ba sa son suna kin su, to kaga masu kin su kafirai ne. To Allah kiyaye mu. Kama wasafahumullah, Ahlus sunna suna gina musabbai kamar yadda Allah ya sifanta su, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su, suna yi musu addu'a, suna roƙon musu Allah, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu da suka riga mu yin imani. Ahlus sunna sun yadda sahabbai sun riga su imani. A wata ayar Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, farkon ayar kenan, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Sai ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. الله يبسو. سيتي والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To wannan shine sifar Ahlus sunna masu yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma akwai alghillu fi qulubir rawafid. Ɗan Shi'a suna da alghillu a cikin zukatansu, shi yasa ba sa iya ma ɓoye gillun ma sai da suka bayyana shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma wani abu ne wanda yake harkar Shi'a ɗin nan da kuke ganin ta harka ce alamiya, duk duniya su guda ɗaya, kowace ƙasa da tsarinta. Kuma su Shi'a suna da daula a duniya da take taimakon su. Ya kamata ku gane wannan. Wani zai yi mamaki ce wai ya ake aƙida Shi'a take intishari, take nufuzi, take yaɗuwa. Ba wai dan Ahlus sunna ba sa wa'azi ba. Na'am, akwai masu rauni gaskiya a ƙauyuka da waye, akwai malaman da ma tsoro ma suke su yi magana akan yan Shi'a. Akwai waɗanda kuma gaskiya ba su ma san Shi'ar ba, Ahlus sunna ne su, shukran, amma ba su ma karanta me Shi'ar ba. Suna da bala'in ƙiyayya da gaba da Shi'ar, ba sa son Shi'ar, amma a karance a zube su karanta Shi'ar su san yaya take, yaya mabda'inta, daga ina ta fara, me a ka'id ɗinsu, ba a sani ba. Da yawa daga cikin malamai wasu da suke ƙauyuka ba su santa ba, so ba su da yadda za su iya yin bayani akan Shi'ar. Sai dai kawai a cewa Shi'a yan bid'a ne, Shi'a kafirai ne, Shi'a kaza, amma a fito da aqaid ɗinsu. Kamar yanzu nan da muke karanta wannan alfiraq wal mazahib al islamiyya, ai kaga aqidun su muke karantawa, sun ce kaza, sun ce. To ana buƙatar malami Ahlus sunna mai da'awa, bayan sanin sunnan da yayi, ya je ya karanta kuma aqidun Shi'an ya gane. To amma yawanci yan uwa ba sa yi. Sai mutum ya ga wai da ya zama Ahlus sunna, kai malami ne mai da'awa, kana karanta, ka iya Bulugul Marami, ka iya Umdatul Ahkam, ka iya Riyadu, ka iya nahwu, ka iya kaza, shikenan yakfika. La yakfika, wallahi la yakfika. Kana da buƙatar ka je ka karanta aqidar mutanen nan, dan min babi araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqihi. To wannan matsala ce, wannan ta sa shi a wani wurin suke nufuzi, suke yin ƙarfi, dan ba a san su ba. Su kuma za su zo su yi ta bayani akan falalar Ahlul Baiti, su kaza, su kaza, su kaza, dan abin da suka riƙe. Kai kuma malamin sunnan baka karanta ba. Shi sa mun sha faɗa muna mai ta, akwai waɗanda kawai sai dai ka ji zagi suke yi, su ta zagin su kawai, ai yan abu kaza ne, yan kaza ne, ai takabbara, duk an cika lecture da zagi, babu ilimi a ciki. Wannan baya sa mutane su gane. Dan mai hankali mai nutsuwa zai ce ai gaba ɗaya wannan lecture ma zagi ne a ciki, ba wani nasi, ba wani reference, ba wani cewa a littafin su kaza sun ce kaza, babu. Ko mutane ganewa suke. To wannan matsala ce da take sa Shi'a suke daɗa samun ƙarfi a cikin mutane. Na biyu kuma suna da daula. Yanzu daular Iran bi kamiliha, Iran gaba ɗaya, daular Iran bi kamiliha gaba ɗayanta ta damu Shi'a, dalolin biliyoyin kuɗi yake fitarwa. Budget, yanda ake budget ɗin ƙasar haka ake budget yanda za a fitar da daloli na kuɗi a yada duniya, a je a yada aƙidar Shi'a, saboda su Shi'a su suke nan da wasu shekaru su mulki duniya. Suna da daular Iran. Yanzu bayan daular Iran ɗin suna da daular Iraki. Duk arzikin man fetur ɗin da yake Iraki na Shi'a ne. Sanda Amerika da ta ƙwace Iraki a hannun Sunni, Saddam ɗin duk da malalacewarsa Sunni ne ake kiransa, dan baya son 'yan Shi'a duk da mulhidancinsa. To amma Amerika sun san cewa sun fi kusanci da 'yan Shi'a, kuma ba su da barazana da Shi'a, saboda sun karanta Shi'a tana da alaka da Yahudanci a tarihin Musulunci ma, wani abu ne sananne. To sai suka yi sacrifice, suka ɗauki Iraƙin gaba ɗayanta suka danka ta wa 'yan Shi'a. So yanzu yanda za su ɗebi dukiya a Iran, haka za su ɗebi dukiya a Iraki, tunda shugaban ƙasar da barlaman ɗin ƙasar da 'yan majalisar ƙasar da 'yan sanad ɗin ƙasar da gwamnoni da waye gaba ɗaya 'yan Shi'a ne. So yanzu Shi'a tana da daula guda biyu masu ƙarfi a duniya. Ga kuma wata daular ita ma, daular Hizbullahi, daulatun fi daula, daula ce a cikin daula. Lebanon kai ka ce ma kamar babu gwamnatin sai Hizbullahi.
To su ma da ƙarfinsu da gwamnatinsu da komai, kaji uku. To yanzu suna ƙoƙarin kuma su kama Yaman, wanda suke baki da hanci da Saudiya. Suna kama Yaman, in dai Shi'a suka kama Yaman, to kashin Saudiya ya bushe, sai abin da Allah ya yi. Saboda gaba ɗaya ƙasar Saudiyar ba ta da yawa, ba ta wuce jiha kaza a Najeriya ba gaba ɗayanta, ba yawa ba ne su, kaɗan ne. To kuɗi suke zuba wa da'awar. Mu ko yanzu da'awar Ahlus sunna gaba ɗaya ba mu da wata ƙasa da muke dogaro da ita wai take taimakawa da'awar sunna. Wace ƙasa ce? Ko Saudiya ɗin ba abin da idame su, suna dai taimakon ƙasarsu, su malaman ƙasarsu, amma su fitar da wasu maƙudan kuɗi wai saboda aƙida suna taimakon da'awa ta Ahlus sunna a duniya. A'a, sai dai suna ɗan gina 'yan masallatai a da da Amerika bata hana money laundry ba. Amma yanzu Ahlus sunna ba su da wata ƙasa da za su yi tutiya cewa in suna buƙatar kuɗi za a yi da'awar sunna a Najeriya, bari mu je wata ƙasa ta ba mu kuɗi, babu. Sai dai harkar siyasa ce kawai. Ƙasar Saudiya za su taimaka da kuɗi da waya in ya shafi siyasa yanzu, amma babu wata daula da take da'ama da'awar sunna a duniya, babu ita. Ba mu da wata ƙasa mustaƙilla wanda ta ji ta gani ta ce za ta tafi za ta taimaki aƙidar sunna, babu ita. Ya kamata ku san da wannan. To kaga kenan yanzu wannan yana nuna mana a dunkule kenan malamai du'at na sunna suna yaƙi ne da wata daula ko duwal shi'iyya. Kuɗin da ake turo musu da makaman da ake turo musu wasu daula ne suke ba su, kuma daular Iran tana cikin manya-manyan dauloli a duniya masu arziki. To wannan shine bala'i. Kuma yanzu abin da yadda abin yake tafiya, dole ne sai ka samu mai taimaka maka. Dole ne tafiyar da a wannan sai ka samu mai taimaka maka. In kana so kai da'awa kai mai, ai kana buƙatar wuri ko kana buƙatar masallaci, kana buƙatar makaranta, duk kuɗi ne wannan. Kana buƙatar kayan sauti, kana buƙatar kayan wa'azi, kana buƙatar wasa'il, abubuwan da za ka yi amfani da su ka yada da'awarka. To idan baka da kuɗi, baka da mai taimakon ka, waye zai maka? Yanzu wannan masallaci inda ba namu ba ne, mun isa mu zo mu zauna mu yi karatu a nan? To kaga muna buƙatar wani wanda zai a kashe wannan abu. Kaga muna buƙatar wanda zai taimaka wa tafiyar mu kenan. Inda ba mu da wurin nan, ya za mu yi? Duk inda muke da ƙoƙari, ba sai mun samu wuri ba tukun da za mu iya kafa bes ma wani ya zo ya zauna ya saurare mu. Ashe kaga da'awar tana buƙatar taimako. So lalle ne ɗaliban ilimi, duk wanda yake so ya assasa wani abu, makaranta ce, a'a menene, duk abin da kake so ka assasa na alheri na da'awa, to dole kuma kai tunanin sponsor, ka yi ƙoƙari ka samar wa da'awarka hanyar da zai riƙe ta. Wa'azi, wa'azi, karatu, makaranta, karatu, wa'azi, je kanan da'awa, almajirai kaza, ɗalibai. Za ka zo duk abin da za ka gama, abu ƙarami guda ɗaya sai gagare ka. Kana buƙatar istiqlaliya. Yanzu hatta a tafiyar da kake gani ta sunna din, kana buƙatar ka samu wani yanci naka, wuri naka da kake da daman ka faɗi abin da ka yadda da shi, kai imani da shi. To yan wani wurin wani kake fa, ko a cikin Ahlus sunna ne, sai ma zagon ƙasa ya raba ka da wurin, ya kore ka. Amma in naka ne fa, makarantarka ce, masallacinka ne, wurin da'awarka ce, kana da istiklaliya. To wannan kuma ba za ka same shi ba sai kana da kuɗi, kana da masu kuɗin da su taimaka maka. To Allah kuma ya jarabe mu, ya kawo mu lokacin da ba mu damu da ya za mu iya tunani mu gina future ɗinmu, mustaqbal ɗinmu ba. Ku biyu ko uku kuna tafiya, kun yadda da awar da kuke tafiya, kun yi imani da ita, amma ba za ku zauna ku mata tunanin nan da shekara 30 wani irin gata za ku yi mata ba, ko a garin ku, ko a ƙauyen ko a wurin ku ba, ba ku da wannan tunanin. Kana zaune a unguwar ku, kana wani masallaci, masallacin ba naka ba ne, kana karantar da mutane. Lokacin da ka zo kai ƙarfi, kai kwari, ka samu mabiya, ka samu kaza, in baka yi wa kanka tunani ya za ka samu istiklaliya ba, a nan gurin za zo su kore ka a masallacin, ko a zo a kafa maka wani dan kwamiti ya ce ya sauke ka. Wallahi tallahi, ƙwarai da gaske haka za a zo a zauna a yi mitin, Ka shekara 30 kana koyar da su, kana karantar da su, wani cikin almajiranka ko cikin almajiranka sai a zo a hada a ce ai an yi kwamiti kawai an sallame ka kawai, ka hada kayanka. Sai ka hada kayanka ka tafi. In sun baka gida ma sai su kore ka, su ce ka tashi ka fita daga gidan. Sai ka tashi ka tattara ka tafi wani wuri, da kyar zaka je ka nemi gidan haya da zaka je ka zauna. Baka da masallaci, baka da makaranta. A lokacin zaka fara sabon rarrafe. Kuma yanzu nan tafiyar da ake nan tuwo na mai na ne, ina gaya muku gaskiya, duk wanda ya tashi ya yi ƙoƙari ya samu inda zai makale nasa, ita ce gaskiyar magana. In gaya ma masallaci ko na babanka ne, wata ran wallahi ya zo ya kore ka. To ba mu da, we are not creative, ba ma tunanin mu creating wani abu, wato ba mu da future focusing. Mu focusing, ka yi tunani a matsayinka yanzu na ɗalibin ilimi, ka shiga wannan harkar kana tafiya, ko ba ka ba ne ba, ka tuna nan da shekara 30 wani abun tun da so kake ka mutu a kai, to wani tanadi kai wa kanka da da'awar alal kalli in ka mutu ma ka tafi ka bar almajiran ka masu ci gaba da ronin wurin. Baka da shi. Kai gaba ɗaya ka ƙare rayuwarka da awarka, an gayyace ka wancan masallacin za ka musu karatu yau bayan magariba, yau kana can ka musu karatu bayan magariba, yau kana can an gayyace ka yi limanci a can, yau kana can. Na'am, ka shahara, ka yaɗu, amma baka da istiklaliya. Idan ka je ka yi huɗuba a wani wurin mai zafi, cewa za a kar a sake kawo wannan malamin nan gurin. Wallahi wallahi. Ko idan ka zo ka faɗi wata gaskiyar, in Allah ya jarabe ka da matsorata da suke tare da kai, ko na gaba da kai, ko na ƙasa da kai, ko wanda suke tare da kai, sai a zo a haɗa kai da wani ce to wannan zai ja mana bala'i a wurin nan, bala'i zai ja mana, to ya za a yi? Sai a ce a tumɓuke ka kurin. Muna buƙatar tunani, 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 kuma dole ne wallahi sai an zo an waye gari akan haka. So sunna tana cikin wani yanayi na abin tausayi, abin tausayi. Kullum muna zaune mun miƙe kafa muna jira wai wani mai kuɗi ne ya zo ya mana, amma mu ba mu yadda ba akan kuɗin da muke sayan hula, wannan hular mu yi haƙuri mu cire 200, 300 mu taimaka wata tafiya da muka yi imani da ita. Ba mu yadda a cikin kuɗin da muke sayan mashin ko kuɗin da muke cin abinci mu rage wani abu, mu rinka building wani abu ko ya yake ba. Sai mu yi shekaru ba mu yi intajin komai ba. Ɗaya ɗaya ku yanzu nan a cikin ku ɗalibai akwai da yawa waɗanda suka kawo mun kuka, suna nan suna zaune unguwa, sun shahara, sun yi ƙarfi, suna da'awa, suna mene da sauransu. An ga sun yi ƙarfi, ɗaliban ilimi ne masu himma, suna da ɗalibai duk unguwar, da yara da mata da waye, duk sun shahara. Amma matsalar su a ƙarƙashin wasu 'yan kwamiti suke, su suka dan ba su dan bashi masallacin yake yi ko islamiyya. Akwai wanda koransa aka yi fata-fata da duk almajiran nasa da komai, ba da wuri, dole haka ya je buge-buge, ya je nemo wani guri ya makale. Saboda me? Kana zaune ne kana ƙoƙarin kai da kyakkyawan niyya kake yi, to amma wani kuma zai zo ya maka illa, ya kashe maka ƙarfi. To yanzu shine abin da da'awar sunna take tafi a duniya gaba ɗaya, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, amma ba mu da marataya. Kuma ku tsaya ku rufe idon ku gani, yanzu in aka taɓa sunna a duniya wace ƙasa za ka je? Saudiya ne muke ɗan tunani, su ko suna tsoron Amerika, suna tsoron Ingila. Amma yanzu ana taɓa Zakzaky a nan, ana ɗora shi a wulbayron nan, daga Iran aka turo barkiya, ofishin shugaban ƙasa zuwa ofishin shugaban ƙasa aka turo da gwamnati gwamnati cewa abin da aka yi ba su yadda ba. Amma mu nan ga Malam Nazifi nan an kama shi an masa sharrin Boko Haram, yau shekarar sa nawa yana cikin kurkuku, ya yi kuka ya zuba malami dokta, malamin da'awa, malamin musulunci, Ahlus sunna. Babu ƙasa ko ɗaya da ta yi magana ta yi tunanin ma yanzu a taimaka ba ma ƙungiyoyi ma na addini a haɗu a yi zanga-zanga ko a ce kaza ma ba a yadda ba. Shiru. Shi kwanan Zakzaky ana ɗaure shi nan, duk gashi nan duk an rubuta a gari, duk Najeriya free Zakzaky. Mu kwanan ka taɓa ganin wani Ahlus sunna da ya zo ya rubutu a jarida ko aka liƙa hotonsa aka ce dole sai an sake shi? To haka muke karewa, mu gama wahalar mu. Yanzu duk inda malami ya shahara ya yadu ya ta taratsi yana da'awa yana mai, ana kama shi da an ɗaure shi shikenan. Ko huɗu ba, ko huɗu ba, na rantse da Allah ba shi da kima da za a yi ta huɗu ba a kansa cewa a sake shi. Hudu ba nawa aka yi akan Mal Nazifi?
Kuma dan uwanmu ne, malami ne na sunna mai da'awa sosai, tsayayye, kuma akan wannan harkar da'awar ta sunna aka kama shi, ba akan harkar cefanen gidansa ba. Wani ma nan kwanaki muna magana za mu je mu kai masa ziyara, za mu buga masa waya, wani fa cikin abin da ya ce bugon mu waya ce kai, ya ce kada kai wannan, wallahi tallahi nake gaya maka. Ni da wani dan uwa muke, nace tab, inna lillahi wa inna ilaihi, lalacewa mutakai. Dan uwa ne fa muka samu labarin ana iya buga masa waya a yi magana shi, sai a ce wai kar ka yadda ka buga masa ba, mu ya mu wai kar ka yadda ka buga masa, kana bugawa wayar ka kai ma an yi saving ɗinta. To sai suka yi saving ɗin wayar ka, sai me za ta yi ka za su yi wai za a neme ka, to an neme ka sai me? Wai ana so a gane su suke yawan buga masa waya, a gane mana cewa mu yan uwansa ne muke yawan buga masa waya. Akwai ƙarya ne a ciki? Iya nan a daure a kurkuku a nan Abuja. Zuwa ma wani yana tsoron ya je, wai dan kar ya je a gane su waye su suke za su mi. Yan Boko Haram din ma da aka kama su da Boko Haram din ma da gaskiya suna nan, wasu har sun saba ma suna zaune a kurkuku, me aka yi musu? Wasu kace su ma ba a iya yi ba. Ballantana kai da kake da gaskiya. To ya kamata ku gane wannan da'awa tana cikin tasku wallahi. Kuma ina maimaita maka, ina gaya maka, tsaya ka nutsu tsaf. Duk malamin da kake gani kowaye shi a wannan tafiyar da muke kara zube ba tsari, idan wata musifa za ta same shi da an yi hayya hayya sati ɗaya an ta yaɗawa a Facebook, an yi waye an yi waye an gama iya abin da in ya dan samu alfarma wani masallaci ɗaya biyu haka dan yi hayya hayya ai kabbara ba a yadda ba, shikenan an gama da shi. Na rantse da Allah jira ake a samu wani irin ka wanda zai zo kawai an manta da kai. To haka kuma inda za mu je. Wannan matsala ce alamiya da nake gaya muku, sabuwar magana ce wacce take yanzu ita ake tattaunawa, kuma duk duniya an yadda ba mu da babbar matsala irin Shi'a, ba mu da babbar matsala. Ka duba wai abin da aka yi, wai har Shi'a suna da matsayin da a Najeriya za a kafa kwamiti a gwamnatance, wai a ce wai kowa ya rubuta takarda wai yayi bayani. Ka ji ba Malam Jafar da aka kashe shi, kaji an zo an yi wani magana an ce ayi wani abin nan, an yi binciken an tarar da su a Boko Haram suka kashe shi, an yi binciken an gani, amma me aka yi? Babu, babu. Saboda me? Ba ku da tsari, ba mu da gaba. Su ƙofa akwai manya-manyan farofesoshi, manya-manyan ma'aikatan gwamnati sun kame, suna nan suna abu nan. Kuma wannan mutumin kuna wasa kuna gani, na rantse da Allah, wallahi wallahi wata ran sai kun ga an sako shi yana yawo. Yanzu tuntunin ma fa an gama ma headquarter Shi'ar yanzu gaba ɗaya an maida ita Katsina. Bari in ga muku, muku sani ba, ba Zariya take an rushe ta ba, to yanzu suna can suna ta sayan filaye, za su sake gina Husainiyar a Katsina. Kuma cin karensu suke ba babbaka a Katsina. Masallacin Sarkin Katsina yanzu haka a hannunsu yake. Wannan 'yan sanda da sojojinsu da wannan faretin da ake a Zariya yanzu a masallacin Sarkin Katsina ake yi. Kuma duk satin duniya sai sun fito sun yi muzahara a cikin Katsina suna nunawa. Yanzu haka ina gaya muku, in dai ba gwamnati sa baki ta yi magana ba, to headquarter gaba ɗaya za ta koma Katsina. Yan Shi'a suna nan suna ta sayan filaye, sun samu wani gari suna ta sayan filaye kurum. A garin nan ma kuma suna da headquarter, a garin nan suna da headquarter, suna da gari guda duk nasu ne, fili iya ganinka da jami'a suna ginawa a garin nan ɗin, duk ihun wa'azin da ake yi. So ya kamata ku daɗa gyara zaman ku. Kuma wannan harkar shi ina gaya muku, in ba mun tashi mun yi da gaske ba, wallahi wa'azi ma sai sun hana mutane yi nan gaba. Allah wallahi sai sun hana mutane ni yin wa'azin nan gaba. Kuma ƴan uwanku da kuke gani su za a zo a yaƙa a ɗebe su, kuma bi za su yi. Tuntuni suna da istratejiyya, ba an rushe can an kashe can ba, to bari su dawo nan wurin. In da watakila a local government suke, yanzu bari su zo jiha. Su kuma 'yan Katsinan da yake ga su Me kun su tsaya su ma su yi yaƙi su ce ba su yadda ba, me yasa za a ɗebo musu annoba daga can a kawo musu? Kuna nan kuna gani daga can za su rinka fitowa suna kawo farmaki, su haɗa su ɗebi har 'yan Nijar. Har a Nijar na gani, har a Nijar an fito ana zanga-zanga akan Zakzaky a sake shi a cikin Nijar. Jami'an tsaro suka zo suka yi fata-fata da su suka watsa su. To bayan mun san nasoshi da suka yi magana akan muhimmancin sahabbai da falalarsu da darajarsu, to ya kamata kuma mu rinka yin tunani a zamanance, yaya za mu yi mu kare kanmu daga makircin waɗannan mutanen kuma mu karya lagwansu a duk inda suke. Wa ta'atun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, kuma Ahlus sunna suna yi manzon Allah da'a fi qaulihi inda yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Wa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, in ji wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud a matsayin zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, wallahi ba zai kai daidai da muddi ɗaya. Idan ɗayansu ya ciyar da alkama mudu ɗaya, kai ka ciyar da dutsen Uhud na zinari, to sahabi sai ya fi ka lada. Wala nasifahu, ko rabinsa wallahi ba za ka samu ba. Saboda wannan aya da wannan hadisi ya zamanto wajibi ne ga Ahlus sunna su yi tahrim, wato ihtiramis sahaba, su girmama sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama. Asalin wannan hadisi na la tasubbu ashabi, kissarsa abin da ya faru a kai dangane da Khalid ibn al-Walid ne da shi da mutanensa a kissar Bani Juzaima da ake faɗa. Sun kashe waɗanda suka kashe, suna tsammanin cewa ba za su musulunta ba. Abdurrahman an yi masa inkari, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin ashabul ashratul mubashirin bil janna. Shi Abdurrahman ibn Auf yayi inkari ga Khalid ibn al-Walid dangane da kisan mutanen Banu Juzaima da ya yi, saboda shi yana da Khalid ibn Walid yana ganin ba za su musulunta ba, shi kuma Abdurrahman ibn Auf yana ganin zai iya su musulunta yi, akwai tama din su musulunta. Yana gaya masa wannan maganar sai Khalid ibn al-Walid sai ya zagi Abdurrahman ibn Auf, ya aibanta shi, ya ji zafi, yaya yana jihadi zai hana shi, yaya zai ce kada a kashe kafirai. To shine manzo Allah ya ce wa Khalid ibn al-Walid, ya kuma faɗa wa duniya gaba ɗaya, la tasubbu ashabi, ku daina zagin sahabbaina. Duk da cewa Khalid ibn al-Walid shi ma yana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to amma Abdurrahman ibn Auf asbaq minhu. Abdurrahman ibn Auf shi yake gaba da Khalid ibn al-Walid, shi yake sama da shi. To yanzu a nan abin da nake so ku gane, idan har Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa Khalid ibn al-Walid fada, me yasa ya zagi Abdurrahman bin Auf, ko me yasa ya aibanta Abdurrahman ibn Auf? Yace la tasubbu ashabi, duk da cewa shi ma Khalid din sahabi ne, to ina ga wanda yake shi kuma ma ba sahabin ba ne kuma ya zo yake zagin sahabi. Kaga min babi aula a gaya masa wannan magana. So sahaba annabi suna da daraja, annabi ya ji ciwon wannan abin da ya faru, duk da cewa yana da tawili shi ma Khalid, duk a cikin aikin Allah ne suka yi, ko ba haka ba ne ba? Ahlus sunna wa yaqbaluna ma ja'a bihi alkitabu was sunna wal ijma', suna karɓan abin da ya zo da alqur'ani da sunna da ijma'i min fadailihim Na falalar su sahabbai wa maratibihim da kuma martabar su sahabbai. Fada'ilu sahaba jamma, falalar sahabbai suna da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Akwai nassoshi da littattafai da aka rubuta dangane da falalar sahabbai. Akwai falalar su am a dunkule gaba ɗaya, akwai falalar su khas a keɓance gaba ɗaya. Kamar yanzu almuhajirun, an sani cewa almuhajirun sun fi al'ansar. Ga ahlu Badr, ga ahlu bai'atul Ridwan, da buƙatar sahaba ɗin nan da aka yi ta faɗa. Akwai wani da za a fifita shi akan wani? Kowa ya sani Abubakar ya fi kowa a cikin sahabbai. Kowa ya sani bayan Abubakar duk sahabbai ba wanda ya kai Umar. So Ahlus sunna duk suna ɗaukan wannan martaba martaba, kowa da matsayinsa cikin sahabbai, ana kuma ɗora shi akan inda aka ajiye shi. Wa yufaddiluna man anfaqa min qabli al-fath. Ahlus sunna suna fifita wanda ya fara ciyarwa kafin Fathu Makka. Shine fathu ɗin nan ana nufin sulhul Hudaybiyya. Kafin fathu ana nufin sulhul Hudaybiyya ba, afwan. Allah ya ce da shi fat min qabli al-fath ba, wato saboda mutane sun shiga addinin Allah da yawa a lokacin. An ce a lokacin sun kai mutum 1,400, wannan gazuwa na bai'atul Ridwan. Daga baya kuma an samu mutum 10,000. To sun shiga musulunci da yawa, shi yasa Allah ya ce fathu. To ahli suna an ce ana fifita wannan wanda duk yayi wa addinin Allah hidima a wannan kafin lokacin da kuma yawa qatala ya kuma yi yaƙi, ya fi alaman anfaqa min ba'dihi wa qatala, ya fi wanda ya ciyar bayan fathu da kuma yayi yaƙi bayan fathu. Kenan wannan sulhul Hudaybiya wani haddi ne fasili da yake nuna sahabban da suke kafin wannan lokacin darajar su ta fi wanda suke bayan wannan lokacin, saboda Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala, kun ji, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma sai Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kaga wannan su ne wato fiya fala. To su waye wannan alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu? Sune as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. An gane ko? Su ne waɗanda aka ce su ne manya a cikin sahabbai, su ne afdal, su suka riga kowa shiga musulunci, su suka zaɓi musulunci a lokacin da fi waqtil qillati ikhtaru al-islam fi waqtil qilla wa ikhtaru al-islam fi waqti shiddati, suka zaɓi musulunci a wannan lokacin. To sai aka bambanta tsakanin wanda ya shiga musulunci a lokacin ƙarancin mutane da lokacin da ake da bala'in wahalar musuluncin, da kuma wanda sai bayan an samu yalwa ya shiga. Kun ga ashe akwai bambanci, musulunci yana lura da wanda yake an daɗe da shi, ko ba ka ba ne? Lokacin da aka zo aka yi sulhul Hudaybiyah nan, mutane suka dan samu aminci da yawa, da nan wasu suka saki jiki suka yi ta musulunta. An ce tsakanin sulhul Hudaybiyah da fatu Makkata shekara 2 ne, kamar yadda ya zo a tarihi. A lokacin sulhul Hudaybiyah sahabbai su 1,000 da wani abu ne, amma lokacin fatu Makka fa 10,000. Kaga ai da bambanci. Kaga wancan waqtul qilla, waqtul shidda kenan, nan kuma an shiga. Wa yuqaddimuna al-muhajirin ala al-ansar. Aqida Ahlus sunna suna gabatar da al-muhajirin, sabon farko kenan, akan al-ansar. Ko ba komai sun riga su shiga musulunci aiki, ko al-muhajirun ko ba komai sun riga al-ansar shiga musulunci, tunda sai da aka zauna a Makka aka yi gwagwarmaya, aka sha wahala, aka yi hijira, aka koma al-ansar, wasu da yawa suka musulunta. Duk da kowanne daga cikinsu yana da falalar tasa, falala irin tasa, sai dai almuhajiruna afdal. Ko Allah ma ya fi gabatar da almuhajiruna akan al'ansar a wajen yabo a cikin ayoyi masu tarin yawa, kamar yadda Allah ce lil fuqara'il muhajirin ladina lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu, min qablihim kai, alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna, ayan Madina kenan nan ake ambata, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Nassoshi na Alqur'ani sun gabatar da almuhajiruna akan al'ansar. To kaga wannan ya nuna hum aqdamu fadilatan li'anna Allah qaddamahum, fattaqdimu yufidu at-tafdila. Gabatarwa wajen ambato yana nuna falala din. Hikima akan haka, su ne suka sha wahalar da'awar, ko ba haka ba ne? Su suka sha wahalar da'awar, ba su rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun rabu da abin da suka saba da shi na gidajensu da gonakinsu da dabbobinsu da 'yan uwansu da danginsu duka linusrati dinillah, don su taimaki addinin Allah, suka bar su suka tafi suka hijira. Kaga ai dole a fifita su akan al'ansar. Wani ma ya rabu da iyayensa ma gaba ɗaya, iyayen gaba ɗaya rabu da su. Su kuma al'ansar su suka taimaki musulmi, suka karɓi bakuncinsu, suka taimaka wa manzon Allah da dukiya da jikinsu da gurin zama da su da danginsu. To amma duk da haka falalarsu ba ta kai ta muhajirun ba. Wannan shine sababin gabatar da al-muhajirun akan al-ansar. Ahlus sunna wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli badr. Ahlus sunna sun yarda cewa Allah ya gaya mutanen Badr, magana ce ma'arufiya, an gane ko? A Madina aka yi Badar ko? Yace wa kanu 300 wa bid'atan wa bid'ata ashar. Mutanen Badar ɗin mutum 300 ne da 13 ko da wani abu. Me ya ce? I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ku aikata abin da kuka ga dama, ku aikata me abin da kuka ga dama, na yafe muku. Duk abin da dan Badar ya ga dama ya aikata, in ma zai yi na laifin an yafe masa. To Ahlus sunna sun yadda yafaffu ne yan Badar ɗin nan, mumtazuna ne bil fadila ala ghairihim min as-sahaba, rutba aliya, manzila kabira min shuhratihim, saboda shuhurar da suka yi akan haka din. Amma wannan magana yan uwana ya kamata mu fahimta a matsayin mu na ɗaliban ilimi. I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum ba rasidi ne da aka bayar wai ya halatta su je su yi kafirci da saban Allah ba. Kar wani ya zo ya ce a to kenan wannan Allah ya ba su a matsayin rasid ne ma sa iya koma su yi kafirci su saba Allah. To ba haka ba ne ba. Wannan wato tsabar ya yadda da su ne, kuma yadda da yi da su din shine zai tsare su ba za su koma da kafirci da wannan barnar ba. To suna da matsayi. Kamar yanzu misalin ka ce wa mutum wani kai a dukiyata duk abin da ka ga dama ka je ka ɗiba. To wannan kuma ba yana nuna cewa ya je kwashe gaba ɗaya dukiyarka ya je abin nan kai kuma ya barka haka ba ne, ba haka ake nufi ba. Ina fata ana fahimta. Kuma alhamdulillahi ba wanda ya aikata hakan a cikin su, kuma ma wani ya aikata wani abu na laifi to Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa. Kar wani ya ce ɗaya daga cikin mutanen Badar an masa izini ya je ta sabon Allah kawai. Wallahi imanuhum a'zamu min hada, imanin su yafi ƙarfin haka. Dan mutum ya ce na amince ma ka shiga gidana, ba shi kenan kuma sai ka je ka mai da gidansa gurin hiranka bai je gan kana ta alaka da matansa ba. Dan wane na ce na amince ma a shago na kantina gashi nan ka je ka ɗauki abin da kake so, ba kuma shi kenan saboda kai kuma baka san karamci ba sai ka je ka buɗe shagonsa kullum kai ta ɗiban kaya har kana ba wa makota da yan uwa ba. La yuqal hada. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. Kuma alhamdulillah sun riƙe wannan mutunci da Allah ya musu. Ahlus sunna sun yadda wa bi annahu la yadkhulu an-nara ahadun bai'a tahta ash-shajara.
Ba wanda zai shiga cikin wuta ɗaya daga cikin mutanen da ya yi mubaya a ƙarƙashin bishiya shekara ta 6, allazina baya wuta ta shajarati. Ba annabi ya faɗa duk wanda ya mubaya annan ƙarƙashin wannan bishiya, idh yubayi'unaka tahta shajarati bai'atul Ridwan ko, to wannan ba mai shiga wuta a ciki. Annabi ya musu alƙawari ya ce kar ku gudu, babu gudu babu ja da baya, ku taho mu zo mu yi aikin Allah da addini gaba ɗaya. Suka yi manzon Allah mubaya'a kuma Allah ya yarda da su, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, kama akhbara bidhalika ko kama akhbara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu nar ahadun baya tata shajarati, ba mai shiga cikin wuta ko mutum ɗaya wanda ya mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wannan su ne ake ce da su ahlu bai'atur Ridwan. An gane ko? Ba mai shiga cikin wuta. To ya za mu yi da ayar da Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan mutumin ku tashe shi je kwanta a masallaci can baya je baccin sa. Ka je ka kwanta ga can fili a can kai baccin ka yafi maka alheri. Ya kamata a kafa wata, mu samu wata wasu 'yan hisba a nan ciki da za su taimaka wajen hana mutane bacci. In dai za ku zo kuna bacci a nan, wallahi zan rufe karatun nan, wallahi ba ku bi na bashin rantsuwa, ban taba gaya muku ba. In dai za ku zo in hana kaina aikin da nake, mutu yana mun bacci, wallahi sai in rufe ku je ku ta baccin ku a gida. Akwai ayyuka da yawa. Aib alaik talib ilm, aib ka zo gaban malami kana baccin ka yadda ka ga dama, malami yana kallon ka, aib alaik wallahi. Ana mahzunun jiddan jiddan. Haka nake zuwa in zauna anan da yunwa ko abinci ban ci ba, wallahi lokacin ku karya ban yi ba saboda in taimaka muku. Ya mutum zai zo ya sani a gaba yana bacci? To min al-yawm ya mutum ya zauna ji karatun nan in yana sha'a, in kana jin bacci ka tashi ka tafi ka je gida kai bacci, ba tilas, ba tilas. Baka da lafiya tafi gida ka je kai bacci, kana da uzuri je kai bacci. Ba dare ba ne ba rana ne, ba karatun magariba ko isha ba ne, ba bayan isha ba ne, bacci kai faza. So kai wannan malam kirma ga kanan kana nan, ku kafa wanda za ku kafa. Wallahi na muku rantsuwa idan ba a daina bacci a majalisar ba wallahi zai rafa karatun nan, kuma ba wanda zai sa ni dawo da shi. So lalle ne a kafa a samu shabab wanda za su aikin su kenan, su rinka tsayawa suna kewa duk wanda ya bacci su tashe shi. Daga yau kuma ta fara aiki daga wani sati. Yawwa, duk wanda zai bacci ku tashe shi tafi gida kurin. Wa bi annahu la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajarati kama akhbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallama bal laqad radiya Allahu anhum wa radu anhu. Allah ya faɗa nake cewa ba wanda zai shiga cikin wuta, annabi ya faɗa ba mai shiga cikin wuta a cikin ahlul bai'atur Ridwan wanda yayi mubaya'a ba zai shiga wuta ba. To amma Allah ya ce babu wani daga cikin ku illa wariduha. Me yake nufi da minkum illa wariduha? Wato alwurud a nan ana nufin ƙetare siradi, haka wasu malamai suke ce ƙetare siradi, ba wai shiga ciki sosai a ƙone ba, ma'ana almurur ala matni jahannam, dan mu samu mu haɗa wannan nasin da wancan, ko ba haka ba ne? Allah ya yarda da su kamar yadda ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatan qariba. Su waye waɗannan mutane? Wa kanu aksara min 1400, sahabban nan sun wuce mutum ainihin wato 1400. Duk Ahlus sunna sun yadda waɗannan 'yan aljanna ne. Kun ga ana tawarewa, an ce 'yan Badar can, nan kuma an daɗa cewa 'yan wannan bai'a din, duk an ce 'yan aljanna ne. Su ne 'yan ahlu bai'atul Ridwan, suna da maziyya, suna da matsayi akan wanda bai zo yi wannan mubaya'a din ba. Fadailus sahaba din mataki mataki ne, an gane ko? Kamar yanzu Abubakar yana da falalarsa ta daban, Umar yana da falalarsa ta daban, Wanda Abubakar bai da shi, Aliyu ma kuma yana da falalarsa daban wadda Umar bai da shi, Ali Usman ma bai da shi. To akwai falala ta gaba ɗaya ta matsayin su na sabon annabi, kowa yana shiga. Wa nashhadu bil jannati liman shahida lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kal asharati wa Sabit bin Qais bin Shammas. Muna shaidawa da aljanna ga wanda duk annabi ya masa shaida cewa shi dan aljanna ne. Mana min usuli ahli sunnati wal jama'a, wanda duk annabi ya ce dan aljanna ne to dan aljanna ne, kamar mutane 10 nan ko. To mun daɗa kawowa yanzu, kun ga ana ta kawowa wasu kuma duk. Hadisi ya zo, hadisin Tirmizi mun karanta da ku, da manzo Allah ya ware su Abubakarin fil janna, da Umar al-Faruq, da Zunnuraini, da Ali bin Abi Talib, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Sa'id bin Zaid, da Abdurrahman ibn Auf, da Zubair bin al-Awwam, da Talha ibn Ubaidillah, da Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Duk waɗannan sabon annabi ne yan aljanna, asharatul mubashirin bil janna. Kamar yadda ya ta faɗa, Abubakarin fil janna, Umarun fil janna, wane ne fil janna, duka haka ya ta faɗa yana maimaita sallallahu alaihi wasallam. To Ahlus sunna suna tabbatar waɗannan yan aljanna ne, shi'a kuma duk ba su yadda ba. Sai Ibnu Taymiyya ya daɗa kawo ya ce wa Sabit bin Qais ibn Shammas, Sabit ibn Qais ibn Shammas, wannan shine mutumin na kissarsa sananniya ne, mutumin da Allah ya saukar da ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku rinka daga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Allah ya jarrabe shi, mutum ne wanda yake mai girman sauti, babban sauti ne da shi. In yana magana da ƙarfi ba ya iya magana a hankali. Ana saukar da wannan aya ya koma gida ya je ta kuka, ya ce ya shiga uku, ya halaka. Aka ga ya daina zuwa, ihtabasa fi baitihi wa huwa yabki. Manzo Allah ya neme shi yana tambayansa, ya ce ina Sabit ibn Qais ibn Shammas? Allah mu riƙe sunansa saboda koda wata ran wani zai tambaye ka me kissar Sabit ibn Qais ibn Shammas. Shine mutumin da yake da babban sauti, yake da girman sauti, baya iya magana a hankali. Kuma annabi ya sauka, Allah ya saukar da aya, ya ku mutane kada ku rinka daga sautin ku sama da sautin annabi saboda aikin ku zai lalace. To sai kuma gashi ya zama mai daga sauti. Da ya ji an saukar da wannan aya sai zauna gida ya daina zuwa wurin annabi gaba ɗaya. Annabi ya ce ina yake? Aka ce ai yana can gida yana ta kuka cewa ya halaka, Allah ya saukar da aya a kansa, shi kan ma ya zama cikin yan wuta. Sai annabi ya kira shi ya ce ya ka zo. Annabi ya ce ku je ku gaya masa, akhbiruhu annahu min ahli aljanna. Allahu akbar. To kaji shi kuma ta wannan dalilin ya samu shaidar shi dan aljanna ne. To shine Ibnu Taymiyya ya ce hasu Sabit ibn Qais ibn Shammas shi ma Ahlus sunna sun shaida dan aljanna ne. Saboda me? Saboda annabi ya ba da shaida cewa shi dan aljanna ne. Kaga ai wanda da ya zauna a gidan ƙwarai kuwa. Wa da irin su Ukasha ibn Mihsan, an gane ko? Yawa shi kuma Ukasha kissarsa kun sani cikin sab'una alfan ɗin nan da za su shiga aljanna bai gairi hisabin wala iqabin ko? Yawa ya tashi shi Ukasha ya miƙe ya ce ya manzon Allah udu Allah an yaj'alani minhum. Sai annabi ya ce anta minhum. Hadisin Bukhari da Muslim ma'ruf. To shi ma Ukasha yana ciki, an gane ko? Da su Mu'adh bin Jabal. Shi kuma Mu'adh a wace kissa? Bilal a wace kissa?
Ta arwala.
Ha?
Ta arwala. Ya kasance.
Shi Bilal ta alwala ko? To Mu'azu fa?
Haka ta hadisi da nake cewa shine zai yana jagoran al'ummar malaman al'ummar a ranar kiyama.
Ranar alkiyama a cikin aljanna aka ce? Na'am. Haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai malu shahid shine annabi ya ce Mu'azu dan Jabal shine zai zamanto jagoran malamai. To malamai yan wuta ne? Ai yan aljanna ne ko ba haka ba ne? Yawwa. Wato malamai duk za su biyo bayan Mu'azu bin Jabal. Allahu akbar. Aljanna. Yawmal qiyamati manzon Allah ya faɗa. Hadisi Imam Dabarani ne. So jama'a waɗannan duk Dan aljanna ne. Wa ghairi min sahaba, da wannan su wasu cikin sahabbai, ɗaiɗaikun sahabbai akwai mutum ɗai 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 da yawa wannan annabi ce dan aljanna ne. Kamar yanzu wannan wanda annabi ya nuna shi ya ce yanzu dan aljanna zai shigo ta ƙofar nan. Kawai sai wani ya bullo, aka gan shi ba a san shi ba ma, ba a damu da shi ba, ba wani mutum mai muhimmanci ba, shi bai ma san an faɗa ba. Ya gama zamansa, annabi ya gama hadisin sai ya koma gida. Sai wani sahabi ya bi shi ya ce bari mu bi ka gida. Ya je masa bakunta, ya gama da daddare ma ba wata sallah yake tashi yake ba. Gari ya waye ya je ya sallah da manzon Allah, ya dawo ya je ya kora dabbobin su ya tafi gona kawai. Ya yan kwanaki ya ce kai wai me kake yi ne? Annabi ya ce dan aljanna ne. Ya ce kai ni ne dan aljanna? Ce annabi ya ce wata ran ka shigo ƙofa kai dan aljanna ne. Me kake? Ya ce to wallahi ni ɗabi'a ta bana kwana da fushin wani kawai. Duk wanda ya bata mun in na zo kwanciya bacci zan ce Allah duk wanda ya zalunce ni yau na yafe masa. Yace ni haka nake kawai. Yace to wannan shine ya baka aljanna. Ga daɗin ji amma akwai wahalari. To ai wani ya cuce ka ci zaka wala ba ka yafe ba. To ina ai ba daɗi ne ai. Kwanan nan na zo nan ka buga wani, na fito a mota ina tsaye a bakin mota, sai wani ɗan tasi ya zo, ina tsaye a jikin mota, a jikin ƙofar mota zan fa shiga in rufe, sai gashi ya taso yana kallo na ina kallon sa, ga ƙofar mota ta, ina ta cewa ka tsaya mana bari in rufe, tsaya. Yana kallo na wallahi malam ya zo ya buge ƙofar motar nan ya murɗe ta sai da ikarya ta. Mutane suna kai baka da hankali ne, kai wane ne? Yana kallo na ina kallon sa, kawai ya ki tsayawa ya tafiyarsa. Haushi ya same ya dame ni da koron sanyi na sha. Wallahi tallahi ina kallon sa wallahi tafi. Mutane suka zo malam kai haƙuri, na ce a ƙwarai ƙwarai rayuwa ce. Na shiga mota na ce wannan dai ina yafe abubuwa amma wannan baran yafe masa ba gaskiya. Ko zan yafe sai bayan wani lokaci na huce tukunna gaskiya. To akwai abubuwan da za a yi maka sai ga kai in an yafe na Allah din fa yafi. Ka yafe Allah ya yafe maka, ka yafe Allah ya biya ka yafe. Amma zuciyar dan adam gani za ka kai gaskiya na ƙyale wannan ya je kiyama na ga ya wuce ba a karɓi hakkina ba ya gama da ni da sauransu. To shi wannan gaskiya bawan Allah shi ya ce komai aka mai ya yafe. To akwai sauran sahabbai da suke da martaba ga mamiya irin su wani yan bai'atul Ridwan da irin su ahlul badr da muka faɗa ko ba ka ba ne da sauransu. To wanda annabi bai shaida masa shi dan aljanna ba ne a cikin sahabbai ya kira sunansa ba.
Radiyallahu anhu wa radiya.
Ya za a yi da shi wanda annabi bai kira sunansa ba? To wasu malamai suke cewa ba za a yi idlaƙin kalmar aljanna a gare shi a take ba sai dai da nasi. To akwai kuma nasoshin da suka faɗa radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yadda, kaga sun shiga umuman cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Taymiyya yake cewa duk wanda Allah ya yarda da shi ai baya fushi da shi. Alamar Allah ya yarda da kai, kai dan aljanna ne ko ba ka ba ne, yawa da sauransu. Kuma aqida Ahlus sunna in ba sahabban ba, in ba wanda aka masa shaida da aljanna ba, ba a cewa wani dan aljanna ne duk malintarsa duk imaninsa, sai dai a ce muna fatan wani dan aljanna ne. Amma aljazmu bil jannati li muayyanin, ayi jazama da gidan aljanna ga wani mutum ayyananne, to wannan ba a yi aqida Ahlus sunna, sai dai a ce muna masa fatan ya zama dan aljanna ne insha Allah, ko a faɗi sifofin duk wanda yake kaza yake kaza to dan aljanna ne, in ya hau shi kenan. An gane ko? Amma ana shahada umumiyya, kamar ka ce man mata alal kufri fa masiruhu ila nar, duk wanda ya mutu akan kafirci makomarsa wuta ne. To kaga kafiri duk inda ya kai ga abin nan ɗinsa, kaga dai inda ya mutu akan kafirci dan wuta ne. Sannan a ce duk wanda ya mutu akan aikin kaza da kaza dan aljanna ne, to ko ba a kira sunan mutum ba to an san dai shi dan aljanna ne. Wa yuqirruna bima tawatara bihi an-naqlu an Amir al-mu'minina Ali bin Abi Talib. Ahli sunna suna tabbatarwa da abin da ya tabbata a nassi daga Ali bin Abi Talib Amir al-mu'minina, Allah kara masa yadda, yana faɗa cewa Min anna khayra hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abubakar. Kaji Ibn Taymiyyah da dabara da ya zo kafa hujjar sai ya kawo hujjar Aliyu, hadisin Aliyu. Haka kamar Hafiz Ibn Hajar da ya zo a cikin Bulugul Marami da zai magana akan haramcin auren mutu'a, sai ya kawo hadisin riwayar Aliyu kuma muttafaqun alaihi. To kaga Aliyu ne ya faɗa min anna khayra hadhihi al-ummati ba'da nabiyha Abubakar, mafi alherin wannan al'umma bayan annabinta Abubakar, summa Umar, sannan Umar, wa yusallithuna bi Usman, suna sanya na uku ya zama Usman, wa yurabbi'una bi Ali, suna sanya na huɗu ya zama Ali, kama dallat alaihi al-atharu, kama yadda hadisai suka nuni, wa kama ajma'a as-sahabatu ala taqdimi Usman fil bai'ati, kama yadda kuma sahabbai suka yi ijma'i akan gabatar da Sayyidina Usman a wajen mubaya'a. Duk wannan aqida Ahlus sunna an yadda Abubakar shine na farko, Umar shine na biyu, na uku kuma Usman Ibnu Affan radiyallahu ta'ala anhu. Wannan bin nisba ila alkhairiyya kenan, alkhairi jama'a. Magana khilafa kuma wani abu ne, akwai maganganu shi kuma akai, saboda hatta a cikin malaman Ahlus sunna akwai wanda suke ganin akan khilafa suna ganin Aliyu yafi saboda kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba sa zagin Abubakar, kuma ba su ce kuma zalunci ba ne ba, amma wai su da za a bi ra'ayinsu ne to da Aliyu ya kamata a saka. To wannan kuma ba za a ce da su Shi'a ne masu zagin sahabbai ba. Kamar yadda sahabbai suka yi ijma'i kuma suka gabatar da Usman abu bai'a, to kaga wannan ma kuma wani abu ne, ijma'i suka ce wato Ali wannan Usman ya fi Aliyu a wajen mubaya'a. Wannan mas'alatu tafdil ake ce da ita. Ahlus sunna dai kai tsaye sun gabatar da Abubakar kai tsaye, sannan sai Umar, an gane ko, kamar yadda nassoshi suka yi nuni akan haka a zahiri, an gane ko, yawwa. Ma anna ba'd ahli sunnati kanu qad ikhtalafu fi Uthman wa Ali, kaji ko Ibn Taymiyyah ce duk da cewa fa kar ku yi mamaki, daga cikin ahli sunna akwai wanda suka yi saɓani akan Usmanu da Aliyu a wasu lokuta daga cikin lokuta da aka gabata ya gabata na tarihi. Ba'da ittifaqihim ala taqdimi Abi Bakr wa Umar, bayan sun yi ittifaqi aka gabatar da Abubakar da Umar, ayyuhuma afdalu, wai waye yafi a cikin Usmanu da Aliyu? Akwai wannan afdaliyya. Faqaddama qaumun Usman, wasu mutane suka ce Usman yafi, wa sakatu, suka yi shiru, aw rabba'u bi Ali, ko kuma suka ce Aliyu shine na huɗu. Wa qaddama qaumun aliyan, wasu ahli sunnan kuma suka ce Aliyu yafi, wannan akan tsakanin Sayyidina Usman. Wa qaumun tawaqqafu, wasu kuma suka yi shiru, da aka ce da Aliyu da Usman wa yafi, tawaqqafu, suka yi shiru, suka yi tawaqqufi, ba su ce kowa yafi ba. Lakin istaqarra amru ahli sunnati ala taqdimi Usman thumma Ali. Ibn Taymiyyah ya ce sai dai al'amari ya tabbata akan gabatar da Sayyidina Usman sannan sai Aliyu. Wa in kanat hadhihi al-mas'ala, ko da yake da Ibn Taymiyyah ce wannan matsala din, yani mas'alatu Usman wa Ali, matsalar Usman da Ali, laysat min al-usul allati yudallalu al-mukhalifu fiha inda jumhur ahli sunnah, baya cikin matsalar da ake batar da wanda isaba a ce ya zama batacce a wajen malaman ahli sunna. Dan wani ya ce Aliyu ya fi Usman, ba a ce da shi zal ne, matsalar tafdil ne. Tafdil kuma ra'ayi zai iya shiga ciki ko? Kai ma a nan zaka iya cewa ka ai kana ganin malam wani ya fi wani, wani kuma ya ce kai malam wani ya fi wani. Ba a cewa wani zalun ne. Ku gane, ko da zaka karanta a cikin matsaloli na malaman sunna wani ya ce Aliyu shi yake gaba da Usman, to kar ka yi hukunci cewa shi ne dalli ne, kar ka faɗi haka, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Kula da wannan, yana da kyau, saboda an zo karatu nan gaba za a gani. Lakin allati yudallalu fiha mas'alatul khilafa, to abin da wannan afdaliya muke magana, abin da ake cewa wani ya batacce ne, matsala ta khilafa, ta halifanci. Saboda a cikin matsala halifanci akwai suka, A cikin sahabbai, kai suka ne ma ga sahabban ko al'ummar annabi ma gaba ɗaya. وذلك أنهم يؤمنون أن الخليفة بعد رسول الله أبو بكر وعمر ثم عثمان ثم علي. أهل السنة سنة إيماني خليفة دي بيان من زال أبو بكر سي عمر سي عثمان سي علي. ومن طعن في خلافة أحد من هؤلاء فهو أضل من همار علي. ابن تيمية shi duk wanda ya suka a khalifancin ɗaya daga cikin waɗannan, kun ga wannan matsalar khilafa kenan, ba fa maganar falala ba fa. Na gaya muku qat'an akwai waɗanda suna ganin Aliyu dai ya fi, ba wai dan nassi ya ce haka ba, amma a tazlil a batar da mutum a ce a khalifancin Abubakar bai yi ba, da Aliyu ne shine ya fi, to wannan kuma tazlil ne, dan kaga da'an ne, suka ne. Ibn Taymiyya ce duk wanda ya soki halifancin ɗaya daga cikin wannan to ya fi jakin gidansa bata. لأنه فرق بين مسألة الخلافة والتفضيل. أبو بكر da Umar babu saɓani akan halifancin su da falalarsu akan sauran sahabbai. Wasu kuma sun yi dubi akan wani abu na akasi kamar 'yan Shi'a, suka duba akasin abin suka yi ta faɗin maganganu na suka da zagi da batanci. Wa yuhibbuna ahla baiti rasulillah. Ahlu sunna cikin aqida suna son ahlu baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yatawallawnahum wa yahfazuna fihim wasiyat rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da shawara wa ɗaliban ilimi ku yi ƙoƙari ku nemi littafan da suke rubutu akan Ahlul Bait na Ahlus sunna, saboda gaskiya ana zargin Ahlus sunna, zargi na ce cewa ba su damu da harkar Ahlul Bait ba, ba sa magana akan Ahlul Bait. So ya kamata a yi wa jahilai bayani akan menene Ahlul Baiti, falalar Ahlul Baiti, su rinka ji daga bakin Ahlus sunna matsayin Ahlul Bait. Ba wai mu shiru mu zuba ido ba, yan Shi'a kawai su ne suke ta magana akan Ahlul Bait. Ahlul Bait suna da falala ƙwarai da gaske. To amma saboda Shi'a sun yi dominating magana akan Ahlul Baiti, har ta kai ga Ahlus sunna ma wasu sai suke sakaci ba sa yin magana akan Ahlul Baitin. Sai jahilai sai ake kafa musu hujja su ce ai zaka ji ba sa magana akan Ahlul Baiti. So akwai littattafai kuma da aka yi rubutu na sunna akan Ahlul Bait. Shi sa kaga Ibn Taymiyyah yana cewa Ahlus sunna suna son Ahlul Bait, qarabatu rasulillah wa yatawallawnahum. Tawalli shine al-mahabba wa taraddi wa dhabb anhum, so da ƙauna da kuma ba su kariya. Suna bawa Ahlul Baiti kariya, suna kuma ƙaunansu saboda dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sun san falalarsu, sun san matsayinsu, sun san kuma Ahlul Baiti suna da wani matsayi sama da sauran sahabbai. Kuma duk musulmin kirki yana ba da kariya wa sabon annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlul Baiti. Wa yahfazuna fi wasiyati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haythu qala yawma Ghadir Khum, kuma suna kiyayewa wasiyar manzon Allah akan Ahlul Baiti kamar yadda ya faɗa a Ghadir Khum. Ghadir Khum ɗin nan wani wuri ne tsakanin Makka da Madina. Ghadir Khum, Ghadir Khum bil kha, wani wuri ne bainal Makka wal Madina da annabi ya sauka lokacin da ya hajjatul wada'i ya zo dawowa, ya sauka a wannan guri din. Ya dawo daga Makka ya yi hajjin ban kwana zai koma Madina. Annabi ya yi wata huɗu ba shahararriya a wannan gurin. Wannan abun kuma ya faru ne kafin annabi ya bar duniya da wata 2 kacal. To an tambaye ka ina ne Ghadir Khum, wuri ne tsakanin Makka da Madina da annabi alaihi salatu wassalam da ya dawo daga Hajjatul wada'i ya sauka wurin. Cikin abin da annabi ya faɗa, uzakkirukumullah fi ahli baiti. Saura wata 2 annabi ya bar duniya, ce jama'a ina tunatar da ku Allah akan iyalan gidana, ku san falalarsu, ku san hakkinsu, ku san matsayinsu, ku yi musu addu'a ta alheri, ku kiyaye hakkinsu kada a cutar da su.
Wannan yana nuna annabi ya damu a kula da iyalan gidansa. Sabanin waɗanda ake ce da su nawasib suka kafa gaba da kiyayya ga iyalan gidan annabi. Ina fata ana fahimta. A lokacin khilafa Bani Umayya an samu waɗanda suka yi jafa'i wa Ahlul Baiti. Mai adalci shine wanda yake ba da dukkan mai haƙƙi akan haƙƙinsa. Wannan ta sa 'yan Shi'a suka yi amfani da wannan dama suna sukan Ahlus sunna cewa suna zagin Ahlul Baiti, kuma zalunci ne. Akwai masu zagin ahlul baitin daban, nawasib. To ana son iyalan gidan annabi saboda musuluncin su ɗaya kenan, sannan kuma dangin annabi ne. An gane, musulmi daga ciki, dangin annabi musulmi daga ciki. Akwai ahlul baitin kafirai, wannan kuma ba za a so su ba saboda kafircin su. Misali, Abu Lahab ba Ahlul Baiti ba ne? Ba dangin annabi ba fa annabi ne ai. Sai a ce shi ma a so shi Ahlul Baiti ne? Li'annahu kafir. Kenan abin da ake nufi da Ahlul Baiti almuslimun almuwahhiduna kenan, waɗanda suke ala sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake gaba dangin annabi ne, yana gaba da abin da manzon Allah ya zo da shi, kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nuna kuma a so shi a kaunace shi. Wanda ya zama kafiri kam shine abadun nasi ma ya annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan yana da kyau mu gane, an gane ko? Yawwa. Kuma yanzu cikin musulmin ma wanda ya saba annabi fa azaba ake masa. Yanzu iyalan gidan manzon Allah, Allah cewa ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dha'ifain. Ko ba ka ba ne? Ina so kula ayar Allah cewa ya ku matan annabi, kaga iya dai kusanci ayi ahlul baitin ne. To a cikin musulmi ma ahlul baitin wanda ya saba annabi Allah sai ya mai azaba. Wanda ya zo da alfasha daga cikin ku sai an ninka mata azaba dhaifain. To wannan musulmi kenan, to ya kafiri? So maganar son Ahlul Baiti daga wani Ahlul Baiti, kar a kawo wani kafiri cikin dangin annabi a ce sai an so shi wai dan jinin annabi ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Abun mamaki wannan huduba da manzon Allah ya a Ghadir Khum, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yayi mujalladi guda biyu kaf kaf dan sharhi akan matsayin Ahlul Baiti ɗin nan. Kaga wannan yana nuna zargin da ake wa Ahlus sunna cewa ba sa san Ahlul Baiti, ba sa magana akan Ahlul Baiti, ba haka ba ne. Ko da yake akwai kurakurai da aka samu da ruwayoyin da ba su inganta ba da aka ambata. So yana da kyau dai ku gane cewa yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana musu Ahlul Baiti. Wa qala aidan lil Abbas ammuhu, annabi ya faɗa wa Abbas ammihi baffansa, wa qad ishtaka ilayhi anna ba'd Quraish yajfu bani Hashim. Wai ya kawo masa kukan wasu daga cikin Qurayshawa suna yin jafa'i. Jafa'i shine suna tauye hakkin su, suna tauye hakkin Banu Hashim. Sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallahi mutane ba za su yi imani ba har sai sun so ku saboda Allah, kuma sai sun so ku saboda dangantakar da kuke da shi gare ni. Kenan wajibun ne min wajibatil imani mahabbatu ahlil baiti, kenan mahabbatu qarabatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda su musulmi ne kuma su dangin annabi ne. Allah yake, annabi yake cewa kan sallallahu alaihi wasallam inna Allah astafa bani Isma'ila, Allah ya zabi bani Isma'ila, zuriyar Ibrahim kenan. A cikin Larabawa sai Allah ya zabi zuriyar Isma'il wanda ta nan annabi ya fito. Wastafa min bani Isma'ila Kinana, daga bani Isma'ila ya zabi Kinana. Wastafa min Kinana ta Quraishan, daga Kinana kuma ya zabi Quraishawa. Wastafa min Quraishin bani Hashim, daga Quraish ya zabi Banu Hashim. Wastafani min bani Hashim, ya ce ni kuma Allah ya zaɓe ni daga Banu Hashim. To yanzu daga nan muna so mu gane yan uwa ɗaliban ilimi kenan Banu Hashim suna cikin Ahlul Bait, ko ba ga wani? Yes, Banu Hashim suna cikin Ahlul Bait, suna cikin dan me? Dan ya ce wasafani, ni ya zabo ni min bani Hashim, ma'ana tushen annabi daga Banu Hashim ne.
Safwa ne min safwatillah. Ina fata ana fahimta. Kamar yadda Kinana daga cikin zababbun Banu Ismail ne ko? Kinana kamar yadda muka faɗa, Quraish shi ma haka daga Kinana, Banu Hashim daga Quraish. To ahlu baitin nabi su ne safwatun nas, musulmin kenan. Wannan yana da kyau mu gane dan zai ƙara mana sanin darajar ahlul baiti. Aqidar ahlus sunna ana son iyalan annabi, wa yatawallawna azwaj rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna suna son kalmar tawalli. Jama'a, a larabci kalmar tawalli nashrul jamil, yaɗa kyakkyawan abu. Ahlus sunna suna faɗin maganganu masu kyau akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ba su kariya, suna kula da hakkinsu. Shi yasa Umar bin Khattab tunda annabi ya bar duniya ya ta ɗiban su, shi yake kai su aikin hajji. Dukkan matan a zuwa ɗin dukka gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bari suna ƙarƙashin aurensa, ko su suka mutu alhali suna ƙarƙashin auren manzon Allah. Amma banda matar da annabi ya tafi iya rabu da ita ya sake ta, wannan ba ta cikin azwajin nabi. Banda yanda ya sake ta, akwai waɗanda isin su Ibn Tuljawn aljauniya ake cewa da annabi ya sake ta. So suna son iyalan annabi, cikinsu akwai matan annabi kenan, ko ba ka ba ne ba? Sun yadda da su, ummatul mu'minin. Allah ce wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. To daga cikin ihtiram ɗinsu da girmama su ba a auren su. An gane? Ba a auren su, duk da cewa iyayenmu ne, amma kuma shari'a har yanzu bata ba da dama su buɗe fuskar su a gansu ba. Kaga a ka'ida a shari'a mahaifiyarka idan kaga fuskar ta ai ba komai ba ne, amma su matan annabi suna da wata khususiyar da ko da su matan annabi ne, mata iyayen mu'mine ne, ba a ganin su, ko ba haka ba ne? Yawwa. Mun karanta wata rana mun tattauna ummatul mu'minina, yanzu ya za a yi to Abubakar da Aisha wa azwaji ummatum. Eh, Aisha ummatul mu'minina, ba kuma gane abin da nake faɗa ba. Wa azwajuhu ummahatuhum. Ba ana cewa Aisha uwar mu'minai ba? To har da Abubakar? Saboda ba wai yanzu wato ubuwa da bunuwa za ku duba ba, kawai sai ku manta da wannan, ku duba alakarta da annabi. Ka gane? Ga Hafsa ga Umar, dole su tsare musu darajarsu na cewa su ummatul mu'minina ne. Eh, Abubakar yana ganin Aisha yarsa ce, to wanda Allah kuma yana ganin Aisha safuwa ɗinsa ce, zaɓaɓɓiyarsa ce, matarsa ce. To saboda kasancewar ta matar annabi sai Allah ya bata wannan matsayin wa azwajuhu ummahatuhu. An gane? Ko da yake akwai wasu maganganu waɗansu sun ce a'a ummatul mu'minin banda iyayensu, akwai wasu malaman sun faɗi haka, amma dai ummatul mu'minin jami'an kawai. Wa yu'minuna bi annahum azwajuhu fil akhirati, suna yin imani cewa lalle matan manzon Allah iyalansa ne a lahira. To akwai nasi da Allah kan wannan? Ko wanda zai iya tuno wani hadisi da ya ce matan annabi matansa ne a lahira ma a aljanna? Wallazina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum alhaqnahum alhaqnakum bihim zurriyatuhum. Wannan ai kaga am ne ai ko? Ina neman nassi. Na'am. Ban da ba. Na amsa ita kadai ya ce mi? Hadisin da ya zo Lokacin da annabi ya sake na Hafsa, ya ce rajiya fa inna sawamatun qawwama, ba matsala, wa innaha zawjatuka fil janna din, wannan ƙarin shi kuma akwai ta cewa kai, ko da yake malamai sun inganta shi, amma wannan ai Hafsa ne kawai. Akwai na lafiya? Na'am. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo da hotonta, amma kake ya nuna wanda Allah ya ce masa me? Ce wannan ita ce mataka duniya lahira. Bai nasi da ya ce matan annabi iyalinsu ne a gidan aljanna. Karatu. Na'am.
Wannan idan muka kalli cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a aure su ba.
In an lura da cewa matan annabi ba za a aure su ba, na'am.
Wannan cewa yana koyawa maganar cewa idan mutum matarsa ya mutu ya barta a duniya, idan wani aure ta kuma matarsa wace a lahira.
Wannan yana goyon bayan ra'ayin da ke cewa duk wanda ya mutu ya bar matarsa, in wani ya aure ta to ba za su haɗu da shi a aljanna ba. To shi yasa aka ce kar a auri
Matan annabi sun matan shi a lahira.
mata annabi saboda sun zama matansa a lahira. Wannan hadisi ne ko fahimta ne?
Fahimta ce, ba nasa ne.
Wa azwaju ummahatum, so sai me? Ban ji ba. Awwal kunna luhuqan bi ko lihaƙan bi atwal kunna yadan. Ai mace ɗaya ce. Eh. Na'am. Yana ma magana mutuwa ne, ko da ke shi ko ba fasara lihaƙan bi, wato haɗuwa da ni aljanna, kuma ana nufin wanda za ta mutu bayana ne. Na'am. Na'am.
Ya tabbata cewa suna kuma karantawa kan cewa duk mutumin da ya mutu ya shiga aljanna, ya za ta kasance matarsa ta cikin matarsa.
Ban ji ba.
In dai mutum ya kasance ordinary mutum zai shiga aljanna,
In dai mutum ordinary mutum in dai ya shiga aljanna,
matarsa kuma ta shiga ya zo matarsa,
matarsa ta shiga, za ta zamanto matarsa.
Shi ne min babu aula.
Shine min babu aula. Wannan yana magana cewa mutum idan ya mutu ya shiga aljanna, matarsa ma ta shiga aljanna, ba suna tare ba? Eh? Istinbadi ne ko? Ni da kai ma haka ne. To ai manzon Allah min babi aula ko? To wannan kuma nasi ne? Na'am.
Wa'ancan nasoshi da suka nuna masu abin da ke mata yana annabi.
Na'am.
A kamar hadisin da Malik ya faɗa, mace ɗaya ce aka yi abin da nasi da ya tabbata a kai. Shi wannan nasin ba za ta al'ibratu bi umumin lafaz wala bi khususis sabab.
A ƙarƙashin nan nasin a ce me?
Al'ibratu bi umumin lafaz la bi khususis sabab.
Bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kai ni na ce muku nasi nake nema. Ba ku je ku binciko. A je a binciko a kawo. Wallahi wannan tambaya tana da amfani a gare ku, za ta muku amfani. Wata rana wannan shiya zai ritsa kai ce wani dalili ne ce matan annabi mayan aljanna ne, sai ka yi gumi ka kawo. Kuma amma akwai, kuma mantawa kuka yi a karatun da muka yi na wata watan nan, akwai nassin da muka karanta, mantawa kuka yi, amma baran faɗa ba. Na'am.
Mata annabi gaba ɗaya sahabbansa.
Wai ya ce wai matan annabi gaba ɗaya sahabbansa ne. Akwai mai shakka a kanka? To.
Kuma muna da nasoshin da suka nuna gaba ɗayan sabon annabi.
Kuma muna da nasoshin da suka nuna gaba ɗaya sahabban annabi ɗan aljanna ne. To sai muke neman nassin da ya ce in sun shiga aljanna suna tare da annabi kamar da suke tare da shi a duniya.
To shi ne sai aka faɗi ɗaiɗaikunsu.
Ɗaiɗaiku.
Wannan da aka kawo na Aisha.
Ba sai ka maimaita ba, ku nemo kawai.
Su shauran ma su ma sun shiga ciki.
To shauran ma sun shiga ciki daga bakin wa?
Tunda ai ba zai yi an ce a duniya ma ba zai wani ya aure su ba.
To.
To balantana kuma aljanna, tunda sun shiga aljanna.
Ta daji, almar'u ma'a man ahabba, wai mutum yana tare da wanda yake so. In muka fasa wannan hadisin muna masa bayani fa ba za ka kai labari ba. Ku binciko, ku ba su. La yunalu al-ilmu bi rahatil jism. A ja layi a nan, muna bin bashi ko? Jayyid. Ibn Jami'a da ya faɗa, Ahlus sunna sun yi imani matan manzan Allah matansa ne a gidan aljanna, khususan Khadija, musamman waye? Khadija, ummu aksar auladihi, mahaifiyar mafi yawan 'ya'yansa, wa awwalu man amana bihi, na farkon wacce ta yi imani da shi, wa adadahu ala amrihi, kuma ta ƙarfafa shi akan al'amari. Ada ala amrihi a nan ala dinihi, an gane ko? Yawwa, ita ne mai cewa zammiluni zammiluni, lokacin da ya ce zammiluni zammiluni da siruni da siruni ko. Wa kana laha minhu almanzilatu alaliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da, wato tana da matsayi kai a wajen annabi, matsayi mai ɗaukaki. Wa kana laha minhu, tana da matsayi a wajensa al'aliya, manzilatul aliya. Wa siddiqa bintu Siddiq, Siddiqa Aisha kenan, yar gidan as-Siddiq. Abin da ake nufi da siddiqa, azimatu siddiqi kenan. Abuha siddiqul akbaru, ita kuma ita ce siddiqatun nisa'i kenan. Tana da mazaya khassa, ayoyi sun sauka akan ta. Allati qala fiha annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya ce akan ta, fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli saridi ala sa'iri ta'ami. Wato falalan na Aisha akan sauran matan duniya kamar falalar as-sarid ne, wani abinci ne na gurasa da nama a haɗe, shine sarid. Kamar falalar wannan abinci ne akan sauran abinci, yana da matsayi. Kuma Aishan nan an yi ittifaki duk duniya ba matar da ta kai ta ilimi, ilimi da na addini babu. Sai dai an yi saɓani tsakanin falala a falala tsakanin Aisha da Khadija, wacce tafi? Wasu sun ce Khadija tafi, wasu kuma suka ce ina, Aisha tafi. Wannan wani abu ne mai tsawo wadda malamai suka yi ta fafatawa, kowa aka faɗi wa menene falalarta. Aka ce Khadija tana da abubuwa da yawa da ba za a taɓa kwatanta ta da Nana Aisha ba. Wasu kuma suka ce wanda aka ce mata siddiqa, annabi da kansa ya ce mata siddiqa, ai zance ya ƙare. Eh, amma Ibn Taymiyya dai bai fada da zance ba a nan, an gane ko? Yawwa. To amma menene zance da ya fi dacewa a wajen malaman Ahlus sunna? Aka ce ba a so a yi itilaƙin zance kai tsaye a ce wance tafi wance a cikinsu. Ba a cewa Khadija afdalu mutlaqan, kaman kuma a ce Aisha ma afdalu mutlaqan, ba a faɗa. Sai dai a ce Aisha afdalu fi ashiya wa Khadija afdalu fi ashiya, saboda dukkan kowa tana da falala irin nata. Kuma Imamu Zahabi ma da ya zo kan bayani akan falalar akan Aisha ne ko Khadija ne, ya ce to akwai jayayya da yawa. Yace gaskiya shi sai dai tawakkufi. Yace kowace tana da falala a cikinsu ba kaɗan ba. To wannan kenan. Wa yatabarra'una min tariqati ar-rawafid alladhina yubghiduna as-sahabata wa yasubbunahum. Kaji da kyau, Ahlus sunna na kware suna barranta daga hanyar yan shi'a ar-rawafid, waɗanda suke zagin sabon manzo Allah, suke fushi da sabon manzo Allah, suna zagin su. Anan duk malamin da kaga yana daga kafa wa yan shi'a, Baya barranta akan abin da yan shi'a suke, to wannan yana nuna ba Ahlus sunna ba ne. Saboda akwai waɗanda zaka ga su ba sa ma son magana akan shi'an nan. Ya za ku ci damun mu shi'a shi'a shi'a, ku koya mutane addini kaza kaza kaza, baya so a taɓa yin shi'a. To dole ne aqida Ahlus sunna ka ji baka son ɗan shi'a, dole ne. Kuma da'ani ne ga mai da'awa ya ji yana wani muhabati da wani kariya, ko baya so ya ji an yi magana akan yan shi'a, wannan da'ani ne a gare shi. Su da ba sa daga kafa akan zagin sahabbai, kai sai ka daga kafa akan bayani ko ka dage harshenka akan bayani akan illar su haba. Haka kuma wa tariqatin nawasib alladhina yu'dhuna ahlul bait. Aka Ahlus sunna suna barranta da hanyar nawasib da na gaya mana. Akwai annawasib waɗanda asalin su kuma Ahlul Bait ne ba sa so, suna zagin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qaulin aw amalin, ta maganar baka ko kuma ta ainihin wato aiki. Su a wato su wannan afwan, su 'yan shi'a sun wuce gona da iri wajen zagin sahabbai, ko ka ce su 'yan shi'a sun wuce gona da iri, suna guluwi wajen girmama Ahlul Baiti, sai su kafirta sahabbai. Su kuma nawasib sai suka zo suka wuce gona da iri, su kuma suke kafirta, suke sukan ahlul baitin don su yabi sahabbai. Kenan annawasib sun yi jafa'i, su kuma Ahlus sunna sai suka tsaya tsakiya. Ko kamar ba ku gane abin da nake nufi ba. Akwai wasu annawasib lokacin da aka samu shi'a suka wuce gona da iri wajen girmama Ahlul Baiti, su zagi sauran sahabbai, sai aka samu wata ƙungiya su kuma nasibawa, su kuma sai suke diran ma ahlul baitin su yabi sahabban. To shine Ahlus sunna sai suka zo su kuma su suka shiga tsakiya, wasatun baina guluwi haula'i wa haula'i. Suka ce a'a, sun yadda da Ahlul Baiti, suna son su, saboda annabi ya faɗa wallazi nafsi biyadihi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati, mun karanta ko. Sannan kuma suna yadda da su gaba ɗaya, ba sa kuma zagin sahabbai. Khawarijawa, kun san khawarijawa? To da su da nawasib yan uwan juna ne a wajen zagin Ahlul Bait. Da khawarijawa da nawasib sun hadu, sun hada kai wajen fada da Ahlul Bait gaba ɗaya, kamar yadda suka zo suke fada da Aliyu. Gashi nan yau mai gidan ahlul baitin ma Aliyu, suka yaki Aliyu, suna gaba da shi, suna la'antarsa. Su kuma annawasib suka fuskanci 'yan shi'a, su kuma suka ce to ahlul baitin ma da kuke ta tsarkakewa kuke cewa kaza, su kuma suka buɗe musu wuta nasib. To amma ina so ka gane wani abu, yanzu 'yan shi'ar wannan zamani idan sun zo zagin Ahlus sunna sai su ɗebi gaba ɗaya abin da ake nawasib suke yi wa Ahlul Baiti, kawai sai su lafka Ahlus sunna. Kawai ma 'yan shi'a cewa suke wa Ahlus sunna su ne nawasib. So wanda bai gane ba sai ya ɗauka wato babu wasu ƙungiya, akwai ta ƙungiya nawasib asalin ita zagin Ahlul Bait take. To sai suke gaya mabiyansu cewa ai Ahlus sunna su ne nawasib, ba sa son sahabban annabi. Ahlus sunna yumsikuna amma shajar baina sahabati, suna kame bakin su akan abin da ya gudana tsakanin sahabbai, wa yaquluna inna hadhihi al-athar al-marwiya fi masawihim minha ma huwa kadhibun wa minha ma qad zida fihi wa nuqisa wa ghayyira an wajhihi. Suna kamewa dangane da abin da ya gudana tsakanin sahabbai, kuma suna cewa waɗannan ruwayoyi da aka ruwaito akan munanta magana akan sahabbai, akwai abin da aka yi musu ƙarya, akwai abin da aka ƙara, akwai abin da aka tauye, akwai abin da aka canja akan fuskarsa. Aibanta sahabbai akwai ƙarya tsagwaro na 'yan shi'a suka yi, akwai ma qad zida wa nuqisa an wajhi da sauransu. So wannan yana da kyau a gane adalcin Ahlus sunna kan sahabbai. Wasahihu minhu hum fihi ma'zuruna, abin da yake ingantacce ya tabbata akan su kan sahabban, to ana yi musu uzuri, an gane ko, kuma kaɗan ne, dan abu kaɗan ne.
Wannan kuma khas ne bil afrad, ya shafi wasu ɗaiɗaiku ne a cikinsu, ba ce daman ma'asumai ba ne ai ko yawa. Kuskuren da mutane suke sai su ɗauka wai sabai masumai ne, ba sa sabon Allah. So da sun yi sabo sai a ɗauki wannan sabon aje a ta yama didi da shi ana zagin su. To Ibnu Taymiyya ya ce suna da uzuri, imma mujtahiduna musibun, ko dai sun yi ijtihadi sun dace da daidai, wa imma mujtahiduna mukhti'un, ko kuma sun yi ijtihadi sun yi kuskure. Wal khata'u maghfurun lahum, kuma an gafarta musu, da Qur'ani ya ce ya ainihin wato yafe musu, ko ba haka ba ne? Kenan dukkan aikin sahabbai wato ya taraddad baina amraini, ko dai sun yi ijtihadi sun yi daidai, ko dai sun yi ijtihadi sun yi kuskure. To kuma annabi ya faɗa hadisin Bukhari, man ijtahada fa asaba falahu ajrun ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wa hum ma'a dhalika la ya'taqiduna anna kulla wahidin min as-sahabati ma'sumun an kaba'ir al-ithmi wa sagha'irihi. Kuma duk da haka Ahlus sunna ba sa yin itikadi cewa ɗaya daga cikin sahabbai wai Allah ya mai da shi ma'asumi baya aikata kabirar zunubi, laifi ko ƙananan zunubi. Ba su yadda ba, bal tajuzu alaihim az-zunubu fil jumla. Ibn Taymiyya ce a Ahlus sunna sun yadda cewa sahabbai ya halatta za su iya yin zunubi a dunkule, an gane ko? Saboda su ba annabawa ba ne ai, tunda ba masumai ba ne za su iya zunubi. Walahum min as-sawabiqi wal fada'il ma yujibu maghfirata ma yasduru minhum in sadar. Suna da as-sawabiq, wato abubuwa da ya gabata na musulunci da ƙarfin imani da yaƙini da jihadi. Wani as-sawabiq, abubuwa da suka yi na ayyuka na ƙwarai, wal fada'il da falala wanda yake wajibta mu yadda cewa an gafarta musu abin da ya zo daga gare su in sadar, in ma ya zo din in sun aikata. Hatta innahu yughfaru lahum min as-sayyi'ati ma la yughfaru liman ba'dahum. Hatta ya tabbata a nasi ana gafarta wa sahabbai cikin laifuka wanda ba a gafarta wanda suka biyo bayan su. Ma'ana suna da wata ofa, suna da wani bonus da suke cin moriya wanda ke bayan su bai samu ba. Li'anna lahum min alhasanati allati tamhu sayyi'ati, saboda suna da wasu ayyuka kyawawa masu yawa wanda suna share munanan ayyuka, ma laysa liman ba'dahum, irin wanda na bayan su bai da shi. Faqad sabata bi qawli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahum khairul qurun. Ya tabbata da maganar manzo Allah cewa su ne mafifiyan, wato mafifitan wato karnoni. Amma hadisin da ya zo mafi inganci shine khairun nasi karni, an gane ko khairu ummati karni. So manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi musu wannan bayani kuma ya faɗi alkhairi a kansu. Wa anna menene? Wa anna almudda min ahadihim, kuma muddi na ɗaya daga cikin su na alkama da zai ciyar ko wani abinci, idza tasaddaqa bihi, ya ba da sadaka, kana afdala min jabal Uhud dhahaba mimman ba'dahu, ya fi dutsen Uhud na zinari da wanda zai ciyar daga bayan su. Kaga wannan ya nuna sahabi ma in yayi aiki yafi wanda ya biyo bayan sa ya aiki lada kenan. Wannan fadila manqaba kabira, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, to in suna da wannan falala, to kaga duk wanda zai wani aiki ba zai taba iso su ba. Sahabi ma ba za ka iso su ballantana annabi. A ce wai kai wani zikiri za ka iso, wai matsayinka ya kai na wani matsayinka ya kai na wani waliyi cikin waliyai. Wannan yana da wahala ƙwarai, ba zai taɓa yiwa ba. Wa annal mudda min ahadihim idza tasaddaqa bihi kana afdala min jabal Uhud zahaban mimman ba'dahum. Wannan kenan. Wa qad sabata, yawa ya faɗa ko thumma idza kana qad sadara min ahadihim dhanbun. Kuma a aqida ta ƙwarai, in har ɗaya daga cikin sahabbai ya aikata zunubi, wajibi ne musulmi Ahlus sunna su fahimci wannan, in har sahabin annabi ya aikata wani zunubi, fa yakunu qad taba minhu, to zai kasance ya tuba daga wannan zunubi. Saboda me? Su suka fi kowa gaggawan tuba, su suka fi kowa yawan istighfari, su suka fi kowa yawan barin aikata zunubi sama da waɗanda suka biyo bayan su. Ko ma ba haka ba, au atabi hasanatin tamhuhu, ko dai insha Allah ta'ala sahabin nan ko ya zo da wani aikin da ya share wannan mummunan aikin. Saboda mun karanta a hadisi cewa Duk wanda ya aikata aiki mai kyau yana share mummunan zunubinsa. Ka ji wani abu a wato falalar musulunci, ko baka zauna kace astaghfirullah ba, ko baka zauna kace kaza kace kaza ba, in dai kana aiki na lada to wannan aikin yana kankare zunubinka. Yanzu misali, kurin ka tashi kai ta sallar nafila, nafilan nan da kai wato daidai yake da ka zauna kai ta istighfari, wannan nafilan tana ta kankare ma zunubinka. Yanda ka san wato wuta tana cinye auduga. Yasa malamai suka ce da mutum ya san falalar yawaita yin sallah, da ya san falalar yawaita yin nafila, da ya san falalar yawaita yin sadaka, da ya san falalar yawaita yin kaza ko, to da ya yawaita yi. Akwai bayan Allah da ko ba su buɗe baki suka ce astaghfirullah ba, to Allah yana yafe musu zunubin su. Ba gashi Qur'ani ne ya faɗa fa, innal hasanata, innal hasanat ko yuzhibuna sayyi'at. Duk wani kyakkyawan aiki hasana yana koran mummunan aiki. Kamar yanzu misalin ka ba da sadaka, idan ka ɗauki dibino ka ba da sadaka, to ga ladan sadakar kuma ga yafe ma zunubinka da kake ta yi, yake ta yi, yana ta yafe ma zunubi. To a nan gurin ba wanda ya kai sahabbai yawan ibada, yawan sallah, yawan sanin Allah ɗin. To ko da sun aikata wani zunubi da su ahlul rafdi wa shi'a za su yi amfani da shi wajen la'anta su, zagin su, to ai suna da alhasanat ma tamhuhu, suna da kyawawan ayyukan da ha yake ainihin wato shafewa munana. Kai ba ma sahabbai ba ma, cikin waɗanda suke bayan sahabbai ma, wani an taɓa tambayansa aka ce ya labarinka da sallar jam'i, ya ce yau shekara 40 ka da kamata salatu ba ta taɓa kubuce mun ba. Shekara 40 ka da kamata sala. Ya ce ladanin unguwarsu a gabansa yake, ya ce la ciwo la rashin lafiya, ko ina ya je ko tafiya, in Allah ya sa da ka da kamata salatinsa da shi ake yi. Wannan fa na bayan sahabbai. Aka ce ina lokacin da aka yi yaƙi a kaza a kaza, lokacin da aka yi yaƙin kaza mutane aka hana su zuwa masallaci, ya ce ina nan na ɓuya a bayan wani amudi a masallaci. Tab, ai duk wanda yake jin wai cewa wai an bashi wani salati ko an bashi wani zikiri ko wani ambaton Allah, mutumin da yake wannan zamanin akram kallah, wanda yake wannan zamanin, wanda yake kan wannan lokacin, wai ya ce wai yana da wani zikiri da aka bashi wai zai yi ya fi annabawa, wallahi kana bata kanka lokaci ne, wala ko tabi'i ba za ka fi ba. Mu daina yaudarar kanmu, kowa da matsayin da Allah ya ajiye shi ƙwarai da gaske. So wannan kenan, sai mu dakata anan insha Allah ta'ala. Usul qadim sai a dora abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar.